Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan dai kuna lafiya. Kuna tare da wannan tasha ta Mudi Tech TV. Da fatan dai kowa na cikin ƙoshin lafiya. Yauwa, ganin kwana biyu ban ɗan saka maku sababbin bidiyoyi ba. To saboda wasu dai ayyuka ne insha Allah suka hana dai in sa muku sababbin bidiyon nan. To da fatan dai kowa na lafiya insha Allah. Yanzu dai mun zo da wata manhaja wadda ke da wata sabuwar fasaha insha Allahu. To yanzu za mu gwada muku ita, saboda mu kullum dai muna tare da ku, muna ƙoƙarin mu nemo muku abin da ya shige ma mutane duhu ko kuma sabon abu wanda wani kamfani ya zo da shi, mu kuma mu watsa mu gwada muku. To yayi, da fatan kuna lafiya, da fatan ina nan tare da ku insha Allah. Yanzu dai zan nuna muku wata manhaja ce, WhatsApp. Yawwa, wanga WhatsApp dai wanda kuke gani insha Allah. To shi abun wanda dai yake da sabon WhatsApp, to shi ke samun wannan abun. Wanda ke da tsoho ne gare shi, to ya je can Play Store ya yi downloading ɗin shi ko ya je Google ya yi downloading ɗin shi. Amma wanda ke da sabo shi insha Allahu yana iya wannan abu. Ko WhatsApp Business ne gare ka, ka tai ka yi downloading. In ma WhatsApp wani gare ka sample, ka tai ka yi downloading ɗin shi. In kuma sabo ne gare ka ka ɗauko, to shi kenan insha Allahu sai ka ci gaba da abubuwan da kake. Yanzu dai zan gwada muku yadda abubuwan suke kasancewa insha Allah. Wani dai sabon abu ne insha Allahu a cikin manhajar WhatsApp. Sabon abu ne suka shigo da shi saboda kullum suna dai su ƙara ma 'yan kallo da masu ayyuka da manhajar su ƙwarewa da kuma su samu abubuwa dai irin na ban mamaki na abu dai ba sai ka sha wahala ba. Yanzu wannan abun shi wani abu ne wanda lokacin da dai kafin ya samu, in za ka kira ka kalli mutum da kyau da kyau, sai ka kira shi appel video. Yawwa, ta WhatsApp ɗin sai ka kira appel video yake nan ka ga mutum, ka ga mutum da kyau da kyau. To wanga yanzu mutum yana iya yiwu ɗaukar kanshi yana ɗumi kana kallo ne, yana ɗumi kana kallo ne, ya sako maka kana jin muryar shi kuma kana kallo ne. Insha Allahu yanzu za ku ganin abun da to mu shiga cikin dai manhajar mu gani. Yawwa, yanzu ga dai WhatsApp nan. Ka shigo, ka shigo. Yawwa. To misali yanzu kana so ka yi ma wani magana kamar ga shigo, kana son ka yi ma mutum magana. Yau wagga ɗan microphone ɗin na ɗauka da kake gani, wanga gashi nan wanga, sai ka danna ya sau biyu. Wanga ɗan microphone ɗin na ɗauka, ka gane shi nan. Yawwa, to kun ga yanzu ya shiga. Kun ga yanzu gashi nan ya shiga ko? Yawwa. To wanga in kai ƙoƙarin kan maida shi kamera ga tana. Bari in sake komawa ku gani. Yanzu ai kun ga maida ya koma microphone ɗauka ko? To sai kai ƙoƙari ka maida shi kamera ga tana. Ko? Sai kai ƙoƙari ka maida ya kamera. To in ka maida shi kamera misali yanzu kana danna haka. Ka maida ya kamera ko? Kana riƙe haka. Gashi nan yawwa. Gashi nan kana gani dai. Kana ɗumi yana ɗauka. Kana ɗumi yana ɗauka. Kenan mutumin kawai da zaka tura maya ɗumin ka ne da bidiyon ka zaka tura mashi. Yawwa. To bari in tada ku gani kuma. Yawwa, kun ga gashi can ta yi ko?
Yauwa, kuma gashi yana ta ko? Yauwa, to bari in samu kuɗi na ku shi. Gashi nan yauwa. Gashi nan kana gani dai. Kana ɗumi yana ɗauka. Kana ɗumi yana ɗauka. Kenan mutumin kawai da zaka tura maya ɗumanka ne da bidiyon ka zaka tura mashi. Yauwa, to bari in tada ku gani kuma. To kun dai ga manhajar da WhatsApp ya zo da ita. Insha Allah. Shi ne dai muke so dama mu gwada muku wannan abu. To da fatan dai kowa na lafiya. Wanda ya mu subscribe ya taimaka mu subscribe. Wanda ya mu like mu ya yi mu like mu share. Shi ke ba mu ƙwarin gwiwa kawo muku sababbin abubuwa insha Allah.